الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 29 ga watan Sha'aban, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442 ko da 43, wanda ya zo daidai da 1 ga watan April a Gregorian kalanda 2022. Al'ummar musulmi na wannan jiha da kuma wannan gari da kuma wannan yanki da wannan anguwa sun saba yawanci mukan fara tafsirin Alkur'ani ko tarjamar ma'anonin Alkur'ani yawanci ma sai 2 ko 3 ga watan Ramadan. To wannan karan sai aka ga sanarwa cewa yau ɗin nan insha Allahu ta'ala za mu buɗe wannan karatu. To wannan ya faru ne sakamakon kullum a cikin harkoki na da'awa da harkoki na addini akan samu canje-canje da kuma wato gyare-gyare cikin al'amura ɗin. Wannan ba wani abu ba ne sabo, wasu ma za ka ga kwana 4 ko 5 ko 3 kafin Ramadan sukan fara gabatar da nasu karatuttuka da kuma tarjamomi ɗin. To insha Allahu ta'ala daga yanzu nan da yanzu nake magana za mu fara wannan ainihin wato tarjama na ma'anonin Alkur'ani. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya sa albarka a cikin abin da za mu yi. Kafin na yi wasu bayanai na yadda karatuttukan za su gabata da kuma watakila wasu nasihu da wasu malamanmu za su gabatar mana, a za mu so shi alaran Malam Abubakar Suleiman, wanda aka fi sani da Alhullati, zai karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma kafin mu je zuwa ga bayananmu. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan ya Aba Ulayya. Allah ya saka da alkhairi. To kamar yadda na ambata, za mu yi bayanai a taƙaice dangane da tsare-tsaren yadda karatun zai gabata insha Allah ta'ala. Sannan akwai malamanmu da suke kan hanya za su gabatar mana da wasu nasihu in Allah ya yarda. Abu na farko dai, kamar yadda aka sani, a yawanci gaskiya mukan yi ƙoƙari idan mun zo gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu wajen mu yi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirin Qur'ani da Alqur'ani. Idan aka ja aya, in akwai wata kwatankwacinta a cikin Alqur'ani da take fito da ma'anar wacce aka jawo, to za mu yi ƙoƙari wajen ƙoƙarin hakan gwargwadon abin da Allah ya sanashe mu. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana ilimi mai albarka. Sannan akwai tafsirul Qur'an bi ahadisir rasuli sallallahu alaihi wasallam.
Fassara ayoyin Allah da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma ingantattu waɗanda suka inganta. An gane ko? A wannan za mu yi ƙoƙari wajen mu ga cewa mun yi haka insha Allahu ta'ala. Waɗannan maratib na tafsiri guda biyu su ne mafi ƙololuwa a cikin tafsirai. To sannan za mu yi ƙoƙari mu yi tafsirin Ƙur'ani in akwai maganganun sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da suka zo domin su fassara waɗannan ayoyi, to za mu yi ƙoƙari wajen haka in Allah ya yarda. Sannan insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari wajen tafsirul Qur'an a bi aqwali tabi'i wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. A tabi'ai wanda suka fassara alqur'ani irin su Imam Malik da sauran manya-manyan malamai wanda suka fassara wasu ayoyi, to za mu yi ƙoƙari wajen a nemo irin wannan da sauransu. Sa'an nan za mu guji yin tafsiri da ra'ayi da kuma a faɗin kawai ni a ganina, in ba mu sani ba kawai ba mu sani ba, za mu tsallake mu je mu nemo ilimin abin don mu zo mu sanar da kanmu da kuma al'ummar da suke sauraron mu. Abin da muka sani shi kaɗai za mu takaito a kansa insha Allahu ta'ala. So wannan shine ɓangare na farko na bayanan da za mu yi. Don haka duk mai sauraron mu a nan a zaune ko a kafafen yada bayanai na zamani, to wannan yana daga cikin abin da za mu mai da hankali a kan shi. Abu na biyu, akwai taujihatun tauhidiyya wal aqadiyya, wato ayoyin da suka zo suke magana akan kaɗaita Allah. Duk ayar da ta zo tana ƙoƙarin nuna wato kaɗaituwar Allah da ibada, to za mu yi ƙoƙari wajen tsayawa mu fitar da ma'anar hakan, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya turo mu ne nan duniya don mu bauta mishi. So wannan bautar a yi masa shi kaɗai, ba a haɗa shi da kowa ba, babu abin da ya kai ta muhimmanci a rayuwar musulmi. Duk abin da ɗan adam zai yi, duk tarbiyyarka, duk nutsuwarka, duk hankalinka, duk sanin ya kamatanka, idan kana da matsala na tauhidi, kana da matsala na shirka, to kana da damuwa tsakaninka da Ubangiji, kuma damuwar da in ba kai wasa ba, ko mu ce in kai wasa, za ta iya kai ka tabaro ka. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Wanda duk yayi wa Allah shirka, to ya sani kai tsaye Allah ya haramta mishi shiga aljanna, kuma makomarsa ina ne? Wuta ce. An gane magana da kyau ko? Allah ya haramta masa shiga aljanna, makomarsa wuta ce. To kaga musulmi wanda ya san me yake yi, to ba zai yadda matsalar tauhidi ta same shi ba. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta kar abota wa kowa sai shi, sannan a kyautata wa iyaye. Saboda haka hukunci ne Allah ya yanke, duk mutumin da ya samu matsala na aƙida ko na tauhidi, to gaskiya idan ba ya tuba kuma ya gyara tun daga nan duniya ya tafi lahira ba wannan matsalar ba, to gaskiya zai iya gamuwa da azabar da ba zai fita daga cikinta ba. To gaskiya in mun zo kan ayoyin da suke da alaka da tauhidi, to za mu iyakacin ƙoƙarinmu. Kamar yadda kuka sani, sau da yawa lokaci mukan tsaya mai kwana 2 ko 3 akan wasu ayoyi muna bayanai a kansu. Wataran mu zo mu ce a sake maimaita wannan ayar mu fassara ta gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. To wannan mu ba ɓata lokaci ba ne a gurin mu, bal ma wannan shine ake buƙata, kuma yana daga cikin haƙƙin Alƙur'ani a yi masa irin wannan karatun idan da hali. Wasu daga cikin malamanmu irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Malam Abdulrazak Yahaya Haifan, sukan yi kasusuwa gomanni ko gomomi akan aya ƙwaya ɗaya ko ayoyi ƙwaya biyu, saboda buƙatar shine jama'a su fahimci saƙon Allah, ba gaggawa ba, ba saurin a sauke ba. An sauke ba a san inda aka dira ba, ko kuma a dira akan kaya, ai kaga akwai damuwa ko an ce an sauka amma fa akan kaya aka dira, kaga wanda ya sauka zai yi ba wa aya zakin ta ko. To buƙatar shine mu iya abin da Allah ya hore mana, ba wai muna cewa muna da wani karatu, wallahi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, abin da muke da shi dan bai kai cikin cokali ba, amma a iya abin da Allah ya ba mu za mu iyakacin yin mu, kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana.
Da ni da ku gabaki ɗaya. Saboda haka za mu yi ƙoƙari wajen tawzihat at-tauhidiyya wal aqdiyya, fuskantar da mutane. Kuma yanzu idan kuka kalli irin wato inhirafat da suke faruwa a wannan duniyar, da irin yadda ake baza aƙidun banza mana, ga 'yan Shi'a, ga 'yan haƙiƙa, ko ga sunan abubuwa wani ba baka san su ba, ma anzalallahu biha min sultan, suna taba zuwa a cikin matasa. Kuma wallahi tallahi wasa gaske da yawa daga cikin matasa suna ta'asirantuwa da irin waɗannan miyagun aƙidu. To akwai buƙatar malamai su dinga tsayawa daidai gwargwadon iyawa suna fashin baki akan matsaloli na tauhidi da aƙida, saboda a kuɓutar da wannan al'ummar daga shiga wuta. Kamar yadda na ce, komai kirkinka, komai nutsuwarka, komai hankalinka, wallahi in kana da matsalar tauhidi kana da damuwa babba. Kana iya ganin mutum a mu'amalarsa ba shi da damuwa, ka ku gaisa lafiya, ka ba shi amana ya riƙe, ka yi zance da shi ba zai ƙarya ba, amma fa kana iya samunsa da matsalar tauhidi da matsalar shirka. Na fata ana fahimtar magana. To Allah duk wannan abin ba zai tsiratar da shi a gurin Allah ba. Saboda me? Saboda ya bar asali, ya bar tushen matsala, asalin abin da ake buƙata din ya bar shi ya koma wani abu daban. Saboda haka za mu yi ƙoƙari a wajen wannan. Sannan akwai taujihatun tarbawiyya, wato abubuwan da suka shafi tarbiyyar mutane. Akwai ayoyi da suka yi magana ko za su yi magana watakila wanda suna da alaƙa da tarbiyyar mutane, harkar mu'amalar zamantakewar aure, harkar mu'amalar zamantakewar ɗa da uba, harkar mu'amalar malamai da ɗalibai, mu kenan ɗalibai da malamanmu, mu'amala tsakanin ɗan kasuwa da mai saya da mai sayarwa, mu'amalar kaucewa abin da ya shafi sabo, abin da ya shafi zunubai, ayyukan asha, Allah wadarai, abubuwan da suka shafi yada fasadi da yada barna a doron ƙasa. Waɗannan idan mun zo kan wasu ayoyi da suke magana da irin wannan fagen, dole za mu tsaya mu ba su daidai gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu, saboda al'ummar mu tana cikin wani hali, musamman idan ka kalli abin da ya shafi harkar social media da irin barna da zina da ake yadawa a kan wannan kafafe, da irin yadda matasanmu suka dawo. Yanzu kuna ga a cikin kwanakin nan yadda garin nan yake nema ya rikice ta hanyar matasa masu sare-sare, masu aikata asha. Ka duba ga 'yan mata yadda suke fasikanci, suke zinace-zinace, matasa yadda suke shaye-shaye, suke nema su haukata kansu da gangan da ganganci. To duk abin da yake da alaka da irin wannan, in mun zo za mu tsaya mu bashi muhimmanci gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Ina da maimaita cewa wa ma utitum min ilmi illa qalila. Sannan abin da ya shafi a tambihatun haula al-amn wal istiqrar, tambihat wato faɗakarwa musamman ga al'ummar mu da shugabanninmu dangane da abin da ya shafi al'amn wal istiqrar, wato samar da aminci a cikin al'umma da kuma tabbatuwar zaman lafiya. Za ku ga ƙasar mu nan ta share shekara da shekaru ana aikata ta'addanci ta ko ta ina. Alhamdulillah, a mu nan Gombe Allah ya taimake mu, abubuwan da sauƙi, muna godewa Allah. Ba dabarar mu bace, ba hikimar mu bace, ba kuma iyawar mu ba ne. Balma idan ka kalli waɗancan yankuna sun fi mu wayewa, sun fi mu manyan malamai, sun fi mu duk wani abin da ake buƙata wajen a tabbatar da zaman lafiya. Amma yau an wayi gari Allah ya jarrabi waɗancan yankuna da matsaloli na tsaro, wanda wannan matsaloli kuma wallahi ba wai sun kare ba ne. Kuna gani yanzu ko kwana 3 ko 4 ba a yi ba, an kai wa jirgin ƙasa hari wanda an kashe manya-manyan mutane a wannan jirgi, kuma an kama manyan mutane, ba wai ƙanana iri na irin ka ba. An kai hari, an harbi jirgin, an tada bom, an yi abubuwa marasa kyau, sannan an kama wasu an shiga da su jeji. Ko waɗanda sanatoci ne ko tsofin sanatoci, ko wanda tsofin gwamnoni ne, akwai wanda suna makanci a halin yanzu. Akwai manyan mutane da yanzu haka suke hannun kidnappers nan jama'a. To kaga wannan yana ƙara nuna mana irin yadda matsalolin tsaro suke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar, da kuma yadda Allah shi kuma ya bawa shi wannan tsaro muhimmanci, har yake gorantawa Qurayshawa a kai, yana cewa li'ilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita'i was-sayf Falyabudu rabb hadha albayt, sai ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. An gane magana da kyau ko? Saboda haka dole idan mun so matsalolin da suka shafi tsaro, gaskiya za mu yi ƙoƙari mu ba su muhimmanci gwargwadon iyawa. Allah ya ba mu ikon haka. Sannan akwai faɗakarwa dangane da abin da ya shafi wato a harkoki na mu'amala ta auratayya. Za ka ga kan cewa harkar auratayya ana samun matsaloli. To da ke ayoyin ko surorin da za mu fassara a wannan shekara, akwai ma suratul talaq da za mu zo kanta ko? To wanda tana magana akan saki da yanayin abin nan, da izinin Allah za mu zo kan fassara wannan sura. To akwai matsaloli na harkar tsakanin mata da mazajensu, wanda ana yawan samun matsaloli. Za ka ga mata suna ta kawo ƙorafe-ƙorafe da tambayoyi mabambanta waɗanda suke nuna akwai damuwa ƙwarai da gaske dangane da mu'amalar ma'aurata. To in mun zo irin wannan gaɓoɓi, su ma ba za mu bar su ba, za mu tsaya daidai gwargwado mu yi abin da ya kamata. Kusan dai waɗannan su ne abubuwan da gaskiya ni a wannan shekara zan fi mai da hankali a kansu dangane da abin da ya shafi tarjama na ma'anonin Alkur'ani da za mu yi a wannan shekara in Allah ya yarda. Fatanmu shine Allah ya datar da mu da harsunanmu da iliminmu da kwakwalenmu da basiranmu, ya ba mu ikon fassara Alkur'ani a daidai, ya kuma tara ni da ni da ku a cikin ladan. To akwai tsari na tambayoyi. Yawanci da a mukan amsa tambayoyi a take, amma ko bara a tafsirinmu na mata yawanci mukan tafi da tambayoyin ne sai mun dan bincika abinda muka kasa ganewa, mun tuntuɓi malamanmu sun mana bayani, sannan sai mu ma mu zo mu yi muku bayani. Ko koyi ka koyar kenan ko? Eh, mu dan koyo sai mu koya muku, ko ba haka bane? Eh, to ai inda aka ce kai almajiri ne, ai sai dai hakan. Mu almajirai ne mu fa Amadu. So don haka in ta ɗan rikice sai mu je gurin malamanmu su nuna mana to ga yadda abin yake, sai mu zo sai mu ko mu ce to mu ma ga abin yadda yake. Eh, muna dan haka, muna kuna ganin kamar mu ne da abin, ba ku sani ogogin ne suka mana bayani ba. To Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa albarka cikin abin da muke yi. To insha Allah wannan karo ko wannan shekara tambayoyi za mu dinga tafiya da su ne, sai mun je mun bincika su, mun gane amsar su, mun binciko amsoshinsu, sannan sai mu zo sai mu dinga amsawa in Allah ya yarda. To wannan haka zai tafi. Bara ma haka muka yi a tafsirin mata, a nan ne dai muke amsawa, don haka na nan ɗin ma bana a haka za mu yi. Daga ƙarshe ina mana nasiha da jin tsoron Allah da kuma mai da al'amarinmu ga Allah, musamman a wannan wata mai alfarma, saboda tsakani da Allah rayuwa dama ce, rayuwa dama ce. A karka kuskura kai wasa da damarka. Yanzu wani wanda aka yi Ramadan ɗinnan da shi bara, bana baya nan, ko ba haka bane? Suna nan da yawa wanda bana ba sa nan. To kai watakila Allah yana ya rubuta, har yanzu fa ba mu tabbatar ba tukunna. Eh, har yanzu ba wanda yake da tabbas. Za a iya yiwuwa wallahi cikin minti 30 da yake gaba nan gaba, ko ni da nake magana ba ni dare, ko kai da kake zaune kake sauraro na. To don haka har yanzu mu ma ba mu da garanti. Kai dai muna fata Allah ya sa muna cikin masu moruwa da wannan. Saboda haka sai kai amfani da wannan dama wajen ka mora abin da Allah maɗaukakin sarki ya kaddara za ka mora, ta hanyar yawan ibada, shiga cikin waɗannan harkoki na da'awa da karantarwa, sauta, sadaka da dai sauran ayyuka waɗanda suke bibiyar mu a hudubar mu ta satin da ya gabata. Mun yi ƙoƙari wajen bayyana ire-iren waɗannan ayyukan alkhairi da ya kamata mutane su mai da hankali a kai. Da ni da ku muna mana addu'a Allah ya datar da mu, ya sa albarka a cikin rayuwarmu da harkokinmu. Muna tare da manya-manyan malamanmu. Na farko akwai Dr. Abubakar Talle, wanda malaminmu ne kuma yana daga cikin limamai. Ku daina cewa na'ibina, ni ba na'ibina bane, malamina ne. An gane ku? Yana daga cikin limamanmu ne na wannan masallaci, amma maganar na'ibina ne, gaskiya ba na'ibina bane, malamina ne, kuma yana daga cikin limamanmu na wannan masallaci. Allah ya saka mishi da alkhairi. Yawwa, sannan muna tare da Malam Ahmad Muhammad Gombe, wanda al'amiriki, na san dai duk kun san shi ne, ba ku da buƙatar sai an muku ƙarin bayani akan shi. Yawa, a Lagos al kuma yawa aljambawi. To muna tare da shi a nan. A don haka tun da dama ba wai tafsirin za mu shiga ba, jawabai ne za mu yi. Za mu so waɗannan bayan Allah guda biyu, shi Malam Ahmad Duk da mata za mu yi wannan bayanin gobe ko jibi in Allah yarda, ya danganta daga yanayin kama azumi. In Allah da Malam Ahmad Gombe zai gabatar da tafsiri na mata a wannan masallaci insha Allah. Insha Allah ta'ala. So amma za mu yi bayani sosai sai mun zo tafsirin mata din, akwai bayanan da zai kamata mu yi a dangane da wannan. Amma dai ku a matsayin ku na matan da za ku turo abin nan na mazan da za ku turo matan ku, yana da kyau ku san da wannan. Muna addu'a Allah ya kai mu lokacin, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi da wannan buƙata da ya amsa mana, Allah ya biya shi da aljanna, Allah kuma ya datar da mu da shi a cikin duk abin da za mu gudanar. Don haka zan fara gabatar da shi a Malam Dr. Abubakar Talle ya faɗa mana wasu kalmomi, sannan sai shi malam ya cika ce, sannan kuma sai mu maganganu na ƙarshe, sai mu addu'a, sai kuma gobe kai tsaye za mu tashi cikin suratul waqi'a in Allah ya yarda. Muna addu'a Allah ya ba mu ikon halatta ya kuma taimake mu. Malam Abubakar Talle, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ilahi al-awwalin wal akhirin, alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Muna ƙara gode wa Allah ta'ala da ya nuna mana rana irin ta yau, ya kuma ba mu damar halarta kamar haka. Kamar kullum muna ƙara gode mishi subhanahu wa ta'ala, muna ƙara tsarkake sunayensa masu tsarki, kuma tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, abun sonmu, abun koyinmu, Annabi Muhammadu alaihi wasallam da iyalansa da sahabansa baki ɗaya.
sallallahu
Bayan haka, kamar yadda malam ya ambata a cikin bayanansa na ɓangarori da zai fi ƙarfafa bayanai lokacin da yake tafsiri, daga ciki ya ambaci ɓangarori guda biyu wanda suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma lura da irin waɗanda suke halartar wurin wannan tafsiri, babu shakka wannan ɓangare, akwai wani ɓangare da ya ambata na abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyya. Yawancin waɗanda suke halartar wannan tafsiri matasa ne. Yawancinsu matasa ne. To, tunda dai malam zai ƙarfafa bayanai, daga cikin ɓangarori akwai abin da ya shafi tarbiyya. Ni yana ambaton wannan abin sai na ji daɗi ƙwarai da gaske a zuciyata. Akwai wani abin da aka rasa a wurin matasa. Da yawa matasa suna da ƙoƙarin zuwa wuraren karatuttuka. Da yawa matasa suna da ƙoƙari duk inda aka ce ga wani baƙon malami ya zo, ko kuma malami ne na gida zai wani karatu haka, za ka ga matasa sukan yi cincirindo, sukan yi ƙoƙarin halarta. Amma abin takaici, idan wata mu'amala ko wani abu ya haɗa ka da ɗaya daga cikin waɗannan matasan, sai ka rantse da Allah bai taɓa zuwa wurin karatu irin waɗannan. Sai ka rasa gane ina karatuttukan, ina tarbiyyar da ya samo a wuraren irin waɗannan karatuttukan. Kuma babu shakka malamai suna cewar ɗaya daga cikin manya-manyan dalilai na cin nasarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa da sahabai har abin ya kawo kanmu, ɗaya daga cikin hanyoyin cin nasararsa sallallahu alaihi wasallam shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya sanya sahabansa duka suka zamo ma'aikata aiki. Kowannensu za ka tarar mai ƙoƙari ne wajen ayyukan ibada, mai ƙoƙari ne wajen ayyukan kirki, ayyukan alkhairi. Kenan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar na tarbiyya, za ka ga kowannensu yana ƙoƙari ya aikata shi a aikace.
Idan na hani ne, za ka ga suna ƙoƙarin, kowannensu yana ƙoƙarin ya hannu. Sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ta haka kusan dukkan sahabai ana cewa ma'aikata ne dukkansu. Idan na ce ma'aikata, ba muna nufin aikin gwamnati ko a'a, ayyukan ibada da ayyukan alkhairi duka haka suke. To sai nake ganin ina ma yanda matasa suke taruwa a wurin nan haka, ina ma wannan karon abin ya canza, kowa ya yi ƙoƙarin duk abin da aka karanta, ka ji, ka gane, to shikenan abin da ya wajaba a kanka yanzu shine aiki. Matukar an karanta ayar ko hadisi kuma ka fahimci aya ko hadisi, to shikenan sai mu gan shi a aikace, a gan shi a aikace. Saboda haka ina fatan wannan karan babban abin da ke gaban kowane ɗaya daga cikinmu shine aiki, ba yawan sauraro da halartar ba. A'a, duk abin da ka ji ka gane kuma ka gane wannan abin, to ka yi ƙoƙari ka aikata shi a aikace. Idan na aiki ne ka aikata, idan na bari ne, na hani, ka bari. Wannan ina yi mana addu'a da babban murya, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin haka.
Amin, amin.
Ban sani ba malam, ka ce yi magana ne kawai, baka ce na minti kaza ba ne. Ko ma ya kai ko?
Saura minti 2 ko?
Saura minti 2. To ka gani ko?
Insha Allah.
Na so da wannan gabar dan faɗaɗa kaɗan, amma akwai ɓangare na biyu da ka ambata na abin da ya shafi aya ko ayoyi idan suka zo suna maganar shirka. Malam ya ce irin waɗannan ayoyin za a faɗaɗa bayanai, za a yi ƙoƙari a ja hankali na abin da ya shafi shirka da hatsari da garari na abin da game da abin da ya shafi aƙida da shirka. Babu shakka, musamman tunda yanzu za a shiga azumi, da wannan nake ba da shawarar na kyautata aƙida da samun ikhlasi, domin yana daga cikin hanyoyin cin nasarar kowane ɗaya daga cikin mu ma. Duk ayyukan da za a yi a cikin Ramadana, na ayyukan ibada, na ayyukan alkhairi, dole sai da ikhlas. To da zai yiwu duk abin da mutum zai aikata na aikin ibada, ya yi ƙoƙari ya yi magana da zuciyarsa, ya tsarkake wannan abun, ya koma domin neman yardar Allah ta'ala. Duk abin da za ka yi, in aikin ibada ce, wani aiki na ibada ko wani aiki na alkhairi, ka yi ƙoƙari ka tsarkake, ka yi tajdid na anniya, abin ya koma kawai don neman yardar Allah. Ko menene za ka yi, wannan ina ba da shawara da babban murya. Kowane ɗayanmu duk abin da zai yi, ya yi ƙoƙari ya tsarkake zuciyarsa, ya yi wannan abin domin neman yardar Allah ta'ala. Ya ishe mu Allah ta'ala lokacin da yake maganar abin da ya shafi shirka. Wato shirka kowace iri, duk kyawun aikinka da yawan ayyukanka na ibada da alkhairi, matuƙar babu ikhlasi a ciki da yardar Allah ta'ala a ciki, Allah ta'ala baya so. Kuma komin yawansu Allah ta'ala zai rushe su, baya so. Yana daga cikin abin da ke tsoratarwa game da wannan na maganar tajdidun niyya, Allah ta'ala ya lissafa annabawa kamar guda 18. Kowanne in ya ambaci sunansa sai jinjina masa, wane kenan bayan Allah. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina, kullan hadaina, wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila Wal yasa'a wa Yunus wa Luta kullan faddalna 'ala al'alamin. Kowannen su Allah ya ambata, ya jinjina, ya ambata. Wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratal mustaqim. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Walau ashraku, to ga wurin, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ta'ala ya ce duka waɗannan annabawan da na ambace su, da sun kuskura sun yi wani abu na shirka wajen ayyukan ibadarsu, su haɗa ni da wani, ko su yi tunanin wani wajen ayyukan ibadarsu da ayyukan alkhairinsu, da ya ɓata duk abin da suka kasance suna aikatawa na ayyukan ibada da kuma ayyukan alkhairi. Wannan nake ƙara maimaita waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko, abin da ya shafi tarbiyya. Lokaci ya yi da duk abin da muka ji na aya ko hadithin manzon sallallahu alaihi wasallam da aka karanta a wurin tafsiri haka, matuƙar an fahimci abin, to lallai a yi ƙoƙari a sa shi a aiki, a yi aiki. Wallahi musamman matasa, misali yanzu wani matashi kullum yana zuwa wurin tafsiri, wani abu ya haɗa ka da shi a bakin titi ka gani, in ya soma ashar da rashin kunya. Na taɓa ganin saurayi ma ɗaya daga cikin masu halartar wuraren karatu irin wannan, amma abun mamaki sai gashi yana faɗa har da kokuwa da sa'an mahaifin shi, wanda ya kai mahaifinsa a shekaru, amma ya kama kokuwa ba. Ai ya ji kunya ma, ya ji kunya, ya ji kunya, kamar wanda bai taɓa zuwa wurin karatu ba. Irinsu ne idan yana abin hawa, kai ma kana abin hawa, musamman in yana babur, in ya maka rashin kunya, inda za ka yi magana sai zage ka. Kaga duka wannan bai dace ba ga wanda yake halartar wuraren karatu haka. Allah ta'ala ya datar da mu. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata duk abin da muka ji ayoyin Alkur'ani suka umarce mu da aikatawa. Na hani, Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa. Sannan kuma muna addu'a da babban murya, Allah ta'ala ya ba mu ikon tsarkake ayyukan ibadunmu ga baki ɗaya domin sa. Allah ya ba mu ikon ikhlas. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah, doctor. Masha Allah, hayya Allah, doctor. Hayyakum Allah wa bayyakum. Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A takaitacciyar nasiha kenan daga bakin ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci, Dr. Abubakar Talle. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna da wannan nasihu da ya mana. Ya karfafe mu akan taujihat da muka ce za mu yi a wurare daban-daban ko a matsaloli daban-daban, musamman matsalar da ta shafi wato ainihin wato shirka da kuma jaddada tauhidi. Kamar yadda na faɗa, shine babban gatan musulmi, mutum ya tabbatar ya tafi lahira da kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ya kuskura ya tafi lahira Allah ya kama shi da ainihin wato a laifin shirka, domin ba zai yafe masa ba kuma ba zai shiga aljanna ba, ba zai yafe masa ba kuma ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka wannan karfafawa da dokta ya mana, insha Allah ta'ala za ta ƙara mana ƙaimi wajen kula da wannan ainihin wato fanni. Allah ya saka da alkhairi dokta. Sannan ya yi jawabi dangane da tarbiyyar da matasanmu suke ciki. Wannan maganganun da dokta ya yi su ne abubuwan da muke hasashe, muke hangen yana faruwa da matasanmu. Ga dai ana karatu, ana nasiha, amma tsakani da Allah abin yana nema ya zama tamkar babu. Yawwa, domin mal ilmu illa al'amala bihi. Karatu ba komai ba ne in baka yi aiki da shi ba. Duk lokacin da zaka zo ne ka saurara ka tashi, amma rayuwarka ba ta canjawa, to ai akwai matsala. In ba mu manta ba, akwai hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya nuna kan cewa akwai abubuwa guda uku duk wanda ya same shi har kuma suka wuce bai zama sanadiyar samun rahamarsa ba, A matsala ne gare shi. Daga ciki Annabi ya bayyana wanda duk ya sami iyayensa a raye ko ɗaya daga cikinsu, amma bai yi aikin da a dalilinsu zai samu aljanna ba, Annabi addu'a ta la'ana tattare da wannan bawa. Mun ga akwai matsala kenan. Yana da kyau mu dinga gyara alaƙar mu da Ubangiji ta hanyar abin da muke karantawa da abin da muke ji. Sannan manzo Allah ya ce duk wanda Ramadan ya shigo har ya fita, shi ma bai yi wani abin alheri da zai samu rahamar Allah cikin Ramadan din ba, shi ma manzo Allah ya jawo kalma ta la'ana ko wani a makamancin haka ya ainihin wato antaya a kan shi. Sannan kuma haka duk mutumin da ya ainihin wato samu matsala ta menene salatin Annabi, aka kira manzan Allah bai ce sallallahu alaihi wasallama ba. Ka gani, Annabi ma ya ce masa marowaci ko? To ya ce shi ma wannan la'ana ta tabbata gare shi. To saboda haka abin da kawai nake so in kai mu shine ya zamto karatun da ake mana yana zama sanadiyyar samun rahamar mu ta hanyar gyara ayyukanmu da kuma kyautata alakar mu da Ubangiji. Wannan shine fa'idar karatu. Amma in ba ka samu wannan ba, to ba za mu ce da kai da ka zo da wanda bai zo ba ɗaya ba ɗaya kuke ba. Domin la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ko ba haka ba ne? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Saboda haka wanda yake zuwa gurin karatu da wanda baya zuwa ko kaɗan ba za ka haɗa su ba, amma dai kun yi dab da ku zama ɗaya, ba ku dai zama ɗaya ba kam, amma kuna dab. Allah ya sauwaƙe. A Malam Ahmad Gombe shi ma zai zo zai ƙara mana wasu kalmomi kafin mu kwalkwale insha Allah ta'ala. Malam bismillah, afwan, tafaddal.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka a kuma lokaci mai albarka, saboda muna cikin ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala kuma a lokaci na bayan la'asar ranar Juma'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da dukkanin alkhairin da ke cikin wannan rana.
Amin.
Allah ya yi albarka cikin rayuwarmu. Allah ta'ala ya ainihin kare mu daga dukkan sharri da fitattunun zamani zahiratan wa batina. Muna godiya ga shi malam, Allah ya saka mishi da alkhairi a bisa wannan juhudi da yake dare da rana. Allah ya ƙara albarka cikin rayuwa ya kuma tsare daga dukkan sharri da dukkan sauran du'at da kuma malamanmu da ɗalibai.
Amin.
To abinda zan so na ɗan ja hankalinmu a taƙaice, ba zan bi cikin abubuwan da Dakta already ya riga bi ta kansu ba. Ɗaya daga cikin malamanmu kuma babanmu Shek Uthman Isa Taliyawa ya ce kar ka yadda ka yi ta'aliki cikin da ba a buƙatan ta'aliki sai ka tada liki.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin.
Zan ɗan ja hankalinmu ne kan abubuwa guda biyu. Na farko, za mu shiga watan Ramadan. Kamar da muka sani, na faɗa huɗubar Juma'a, ɗaya daga cikin sunan da malamai ke kiran watan ma suna kiran shi da watan Alƙur'ani, saboda kuma sauka Alƙur'ani a cikin shi. To lallai mu dage da yawaita karatun Alƙur'ani a cikin wannan watan. Shi yasa ake taruwa irin wannan wuri ake tafsiri.
Gaskiya ne.
Wanda akwai hadisi ingantacce cikin ruwayan Imamu Tabarani, wanda Imamu Albani ya inganta shi a cikin Silsila a Sahiha. Manzo Allah yake ce abshiru, ya ce inna hadha alquran tarafuhu bi yadillah wa tarafuhu bi aydikum fatamassaku bihi fa innakum lan tuhliku wa lan tudillu ba'dahu abada.
Allahu akbar. Allahu akbar. Siyo mana.
To bari in dan baku wani labari saboda wannan abin da ya faru.
Yawwa.
Akwai wani abokin karatu na lokacin muna Misira, ɗan ƙasar Rasha, sunan shi Kimran Kurban.
Na'am.
Wata ran muna hira sai ke tambaya na, wa ya ji labarin ana ɗauke wuta a Najeriya, da gaske ne ko ƙarya ne? Wallahi tambayan da ya min kenan. Sai na ce masa, na ga kan na masa ƙarya zai ji ta wani waje. Sai na ce masa da gaske na ana ɗaukewa.
Ta.
Sai ya sake min tambaya ta biyu, wai da rana ko da daddare? Sai na ce masa duka biyu. Sai ce to ya mutane suke aka ɗauke?
Ƙwarai da gaske.
Shi ya kasa gane ya za a rayu an ɗauke wutan mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi malam, Kuma he was very serious.
La ilaha.
Ya ce da daddare ɗauke wuta, to ya ake wai? Amma ana turo jirage ta sama suna haska gari. Na ce sai dai kwayin Vladimir Putin ne zai turo mana.
Ka
Saboda tun da aka haife shi bai taɓa gane ɗauke wuta ba. Abin da ya gaya min kenan.
La hawla wala quwwata illa.
Sannan Misiran da ya zo ma ba a ɗauke wuta. Na ce a kawo ka Kano ɗan bala'i. Ba san Gombe ta fi Kano wuta, shi yasa na ce Kano.
Kwarai da gaske.
To ya kasa gane ya za a ɗauke wuta wai.
Gaskiya ne.
Wallahi ya wato Allah dai Allah ji kanmu da rahama.
Amin amin.
In Allah ya ka a Najeriya baka shiga aljanna ba, ka shiga uku.
Wallahi tallahi, azaba guda biyu.
Azaba bi min narin ila narin.
Inna lillahi.
Allah ka ba mu aljanna da rahamarka.
Amin.
An taɓa ɗauke wuta sau ɗaya muna Misra na minti 15, amma an sanar kafin a ɗauke. Wallahi malam, an sanar a rediyo za a ɗauke wuta ƙarfe kaza na dare. Mu kuma ɗalibai muna karatu, na ce sai na ga ɗauke wutar nan. Daidai lokacin ɗin sai wuta ta ɗauke, minti 15 kuma ta dawo.
Shikenan kuma.
Shikenan.
Idza mitna wa kunna turaba.
Ai na da babu wasu. To shi yasa kai gashi kasan kana shan wahala, duk kuɗinka a Najeriya baka jin daɗi, insecurity ya ishe ka, sauro da bala'i da komai da komai. Ina fata an gane.
Allah sauke.
Kuma baka ji Allah ba, to ka shiga uku.
Gaskiya ne.
To wannan alƙur'ani manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani sashin alƙur'anin nan yana hannun Allah, wani sashi kuma yana hannun. Yace fatamassaku bihi, ku yi riko da alƙur'anin nan gam. Yace fa innakum lan tuhliku, in ku riƙe alƙur'anin nan to ba za ku halaka ba, duk rintsi Allah zai kare ku. Sai ce walan tudillu ba'dahu abada, kuma har abada ba za ku bata ba bayan kun riƙe alƙur'ani din.
Allahu.
To ya za a yi ba za ka bata ba in ka riƙe alƙur'ani? Sai in ka san ma'anonin shi, ba kawai zallan gayan karatun shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To ya za ka san ma'anan shi in ma kai malami ne ko ɗalibi ne ko mai halartar wuraren karatu?
Gaskiya ne.
To wannan fursa ce, dama ce. Babu lokacin da ake fassara alkur'ani da ma'anonin shi kamar watan Ramadan.
Gaskiya ne.
To mu dage mu yaƙi shaidan, mu dinga halartar wuraren karatuttuka. Dama ce da kake da ita, in ta kuɓuce fa shikenan.
Gaskiya ne.
Akwai wani yana nan a raye bai da lafiya, wani kuma yana so ya ga Ramadan din ba rayuwar ma Allah ya karɓa.
Wallahi.
Akwai hadisi ingantacce wanda Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin sunan nashi da Imam Ahmad a cikin Musnad da Abu Ya'la daga Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda.
Amin.
Annabi ce idza marattum bi riyadil jannati farta'u. Qalu wa ma hiya ya Rasulullah?
Allahu Allahu akbar.
Qala hilaqu dhikr. Annabi ce da sahabbai idan kun wuce ta dausayin aljanna, dausayi shine wuri mai ni'ima ga shuke-shuke, ya ce farta'u, to ku tsaya ku kiwo a wajen, ku ci ku sha ku more.
La ilaha illa.
Sai sahabbai suka ce ina ne dausayin aljanna ya ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam? Sai annabi ce hilaqu zikiri.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kaman ka ce halakat, halƙoƙi na zikiri. To idan an ce halka na zikiri kuma, Ibn Qayyim al-Jawziyya Allah masa rahama ya ce duk wani zikiri a duniya da za a baka, ko ka karanta da kanka ko wani ne koya ma, ko in dai sunan shi zikiri, to kwatankwacin shi da alkur'ani wajen falala kamar bambancin Ubangiji ne da halittun shi.
Amin. La hawla wala quwwata illa billah.
Ina fata an fahimta. Duk wani zikirin da za a baka in ka kwatanta shi da alkur'ani, to kamar ka kwatanta Ubangiji da bayin shi, kwatancin zai yiwu?
Na'am.
Ba zai yiwu ba.
Da zai taɓa yiwa ba.
To shi yasa alkur'ani shine mafificin zikiri gaba ɗaya. Yasa duk wani hadisin da aka ruwaito annabi ce afdalul zikiri kaza, afdalul zikiri kaza, idan kana bin sharhi malamai za ka san ce babban da alkur'ani.
Allahu akbar.
Duk sharhin hadisi, Fathul Bari ne, Nawawi ne, wane ce banda alkur'ani. To kaga alkur'anin nan a karanta arama ya ja baki ka saurara lada ne, a fassara ka saurara lada ne.
Haka ne.
To hilaku zikiri ne wannan.
Na'am.
To annabi ce ku zauna a wannan wurin ku kiwo. Sai kaga mutum yana zaune ya ɓata lokacin shi a banza, ana karatu ba zai je ji ba.
Wallahi.
Wata rana ga wasu kusa da su ana tafsiri a wani masallaci, suna zaune suna ta hira. To dama da yake na san su, na ce wani me yasa ba za ku na zuwa wurin tafsirin nan ba? Ka Wallahi malami ya cika bayani da yawa. Na ce da ku me kuke yi? Yanzu ku shiru kuka yi? Suna ta hira fa. Wai shi malami ya cika dogon bayani.
Ni nasa mai amfani, su kuma nasu na hayaniya.
Wa aya ɗaya sai a wajen minti 15. Amma kuma su sun za su a taƙaice yan uwa, wallahi wannan duk huɗu ba shedan ne.
Gaskiya ne.
To mu yaƙi zukatanmu, mu dage da halartar wuraren karatuttuka. Abu na ƙarshe shine kar mu manta da matanmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu.
Ƙwarai kuwa.
Wannan daman su ma a ba su ita. In kana da ƙanne, kora su wurin tafsiri. In kana da mata, ba ta dama ta je. In kana da 'ya'ya, ba su dama su je.
Gaskiya ne.
Ko suna al'ada ya halatta.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu san wannan abin da kyau. Wannan shine abin da manhajin Ahlus Sunna ke kai.
Ƙwarai da gaske.
An fahimci wannan? Kar ta ci irin al'ada, je ki, ba sallah zaki ba.
Gaskiya ne.
Haka Annabi ce na Aisha.
Haka ne.
Allah Ta'ala ya bamu ikon yin ayyuka karɓaɓɓu cikin wannan azumi.
Amin.
Ya bamu lafiya da imani, ya bamu kuma ƙarfi da kuzarin aiwatar da ibada karɓaɓɓu bisa karantarwa na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
To kun ga dai kowa ya zo dai sai mun ji fa'ida. Yanzu malam ya faɗa mana abubuwa guda biyar wanda idan muka yi su to za mu samu tsira kuma za mu samu rabo mai gwaɓi a cikin wannan wata mai alfarma. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri. Yan uwa, kamar yadda na faɗa, ba za mu tsawaita ba, mun zo ƙarshen buɗe wannan tafsiri na bana insha Allahu ta'ala. Kuma gobe ƙarfe 4:30 daidai za mu fara karatu in Allah ya yarda. Insha Allahu ta'ala muna so ya zamto duk wata matsala da ake samu na canja lokaci ko rashin isowa kan lokaci, in Allah ya yarda ku taya mu addu'a kada Allah ya jarrabe mu da saba alkawari da kuma saba lokaci. Insha Allahu ta'ala daga lokaci yayi za a fara, kuma ana yi za a tsayar insha Allahu. Abu na ƙarshe, akwai mutane guda ko ɓangarori guda uku. Na farko akwai former abin nan permanent secretary na Villa, Alhaji Jalaluddin Arabi, ya ɗauki nauyin wannan tafsiri. Za a fara saka shi a gidan rediyon Amana ƙarfe nawa, Baba Ibrahim? 12 na rana zuwa ƙarfe 1 na rana. So sai mun ji tafsiri sannan mu zo mu sake jin tafsiri kuma insha Allahu. To sannan akwai a bayin Allah da suka ba da gudunmawarsu wanda aka biya wannan tafsiri a Albani TV. Za a fara nuna shi ma ƙarfe 8 zuwa 9 na dare. 8 zuwa 9 na dare za a nuna wannan tafsiri in Allah ya yarda. Muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. Sannan akwai wani bawan Allah wanda ya ce kar a faɗi sunan shi. Jiya ina kan hanyar Kano ina dawowa daga gurin mahaifiyata, ya kira ni a waya cewa sun yi magana da Tauraruwa TV, ya biya, don haka za a nuna tafsirin har ila a Tauraruwa TV, shi kuma daga ƙarfe 9 zuwa 10 na dare insha Allahu ta'ala. So in Allah da muna addu'a waɗannan bayan Allah, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su da aljanna. Akwai tsare-tsare na maganan marayu wanda in mun zo gobe tafsiri za mu gabatar da nambar akawun na marayu da taimako da gudunmawa da ake barawa domin gina waɗannan bayan Allah da kuma gina wannan addini namu da kuma wannan masallaci baki ɗaya. So sauran bayanai za su biyo baya in Allah yarda. Muna addu'a duk wanda suka ba da wannan gudunmawa Allah ya saka musu da alheri. Waɗannan malamai namu da suka mana kara suka zo aka buɗe wannan tafsiri tare da su, Allah ya biya su da aljannar firdausi. Ku kuma da kuka taru, Allah ya muku albarka, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri. Ma'aikatanmu na social media, ga shugabansu yana zaune, Malam Yakubu Mai Kano. Kusan sati guda muna ta gwagwarmayar yadda abubuwan nan za su sauƙi saiti. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alheri. Ga 'yan Hisba, ga sauran bayin Allah da suke ba da gudunmawa, ga 'yan kwamitinmu na media. Okay. Yawwa, ga 'yan social media muna tare da su, ga ma'aikatanmu na media, ga 'yan kwamitinmu, ga sauran waɗanda suke ba da gudunmawa, share masallaci, gyara shi da sauransu, duk Allah ya biya kowa. Sannan Alhaji Jalalu nan ya sake turo mana diesel, diesel da za a dinga sa a babban janareto, drum biyu, lita 400 ko Baba Ibrahim? Lita 400. Don haka har mu fita daga Ramadan bamu da matsalar mayi in Allah ya yarda, har mu fita in Allah ya yarda. Allah ya saka mishi da alkhairi. Gobe in Allah ya sa an tahi da azumi gobe, muna ƙara jaddadawa tafsirin mata ƙarfe 10 zuwa 11. Ku turo matanku. Dr. Ahmad Algombayi Al'amriki a Donald Tromi, ko yanzu ya zama Aljoyi Badi ne. Insha Allahu ta'ala gobe zai fara wannan tafsiri, za mu zo mu buɗe shi in Allah ya da, in dai an fara azumi. In kuka ba a fara ba to ba a fara azumi ba ne.
Amma in dai an tahi da azumi, to in Allah da gobe ƙarfe 10 zuwa 11 za a buɗe wannan tafsiri na mata. Da fatan Allah ya kai mu, Allah kuma ya halarto da mu baki ɗaya, Allah kuma ya datar da mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.